KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا يا رمضان. يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان.
Sai dai littafi ɗaya an ɗebe. To shi ke dama shi ka to amma ni wani gudun mantuwa sai in riƙa shi ga ko aljihu ko ga hannu. Wani abu ya faɗi? Ka ji shi? To. To. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ana ji ko? Ana ji can waje? Don jiya sun yi magana, mata sun ce sun bar ji. An ce sun haɗi suka ce sun bar jin karatu. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ayi salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. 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 Allahumma alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض، أإله مع الله، قليلا ما تذكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليه. أمن يجيب المضطر إذا دعاه. Am bari ta wannan ba haka nan ba, shin bal ba'da ma zukira, bayan wancan abin da anka ambata an yanki ga waccan magana kenan. Shin wai man yujibul mudarra, wane ne ke karɓan ma wanda ya matsu? Allazi ishtadda fihi dur, wanda wahala ta tsananta gare shi, iza da ahu, in ya kire shi, waqatal ildirari, wakacin matsuwa, to wane naka karɓa mai? Ana kar Allah shi ka karɓan ma wanda ya matsu in wahala ta tsananta gare shi. To shi yasa idan mutum ya zama mudarri, kakka matsar da mutum, don shi an mujibul mudarra. In ka matsar sai yayi addu'a, in dai yana da sharuɗan addu'an nan, karɓar ta za a yi. Shina yawa ya zan ba a karɓe ta in bai cika sharuɗi ba, kila shi addu'a babu yaƙini ga zuciya te. Amma in yayi addu'a ga yaƙini, lalle Allah ya karɓa cikin zuciya te, to muɗari Allah na karɓar mai addu'a. Wanda ya matsu, saboda kakka yadda ka matsar da mutum ya shiga matsuwa, kashi ma addu'a. Don in yayi yaƙini lalle Allah zai karɓa, to Allah ku karɓa shi kai. Shin wane ne ke karɓa, ka karɓa muɗari wanda ya matsu, wanda wato wahala ta tsananta gare shi, in ya roƙe shi, waƙatal ildirari, eh? Waƙatal ildirari, waƙacin matsuwan nan, wane na waya kashifu su'a, shi Shi kuranye as-su'a mummuna anhu ga wanda ya matsu, wa an gairihi da wani ne. Ai almadarra cuta allati tasu'uhu wadda ta bakanta mai rai. Wa yaj'alukum ko wa yaj'alukum ko wa yaj'alukum hisanya ku hulafa'a mamaya, hulafa al-ardi mamayan ƙasa, bi an warrasakum sukunaha, bi an warrasakum Allah ya gada sheku sukunaha zaman ƙasar. Wani na yi muku haka mimman qablakum daga waɗanda an gabanin ku, wasu sun mutu ku gade wasu ku zauna. Wa ka yin haka? Wasu sun wuce ku ko ku to ku zauna, wasu sun wuce ku ko ku zo ku zauna. Wane na kai haka? Mimman qablakum daga waɗanda aka gabanin ku, tantafi'una biha kuna unhwani da ƙasan nan da ya gada sheku. Wane na kai haka? Ai ilahun, shin wai akwai wani abin bauta wanda ka yi muku haka ma Allah tare da Allah da ya muku haka, shina karɓa addu'an matsacce ya sanya ku halifofi waɗanda sun ka wuce, wasu mutu wasu gade su ga ƙasa, wasu mutu wasu gade ku, kuna unhwani da ƙasan nan. Shin akwai wani Ubangiji abin bauta, akwai wani abin bauta tare da Allah allazi haffakum ko allazi haffakum bi hazihi ni'amil ammati, Allah nan da ya kewaye ku, haffakum wanda ya kewaye ku bi hazihi ni'ami da waɗannan ni'imomi al'ammati wata ta game wal khasati, ni'ima wadda ta game da wadda ta keɓanta. Akwai gamamman ni'ima, akwai wadda ya zan hasata ta keɓanta. To shin wai wane na kai muku haka? Shin kenan akwai wani Ubangiji, akwai wani abin bauta wani Allah? Kalilan kaɗan na ma ƙwarai tazakkaru na wa'aztuwa. Lika salati gaflatikum saboda yawan rafkana kaɗan kuka wa'aztuwa. Idan ana abin nan wani Allah, ana dibin wani Allah. To duk wanda ka yin wanga shi kaɗai ka yi ne. Ashe shi ɗaya kamata a bauta ma, a dogara gare shi, a mai da komi, a mai da al'amari gare shi. Amman yahdikum to.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Amman shin wane na kai? Amman yahdikum wane na ka shirye sheku, yurshidukum ila maqasidikum, wane na ka shirye sheku zuwa ga manuhoyanku inda kun ka tasamma. Fi zulumatil bahri cikin duhuwan albarri tudu wal bahri da gulbi, bin nujumi da tamrari, tamrarin ga suna aka dibi ana gane hanyoyin da sun ka bace. To wane na ka shiryar da ku haka lailan da dare su zan suwa alama. Wa bi alamatil ardi wane ne ke shirye sheku da alamomin ƙasa naharan da yini, a ce ga wata alama da za mu bi mu kai ga inda za mu. Iza safartum in kun kai tahiya, wane na ka shirye sheku ga hanya ga tudu da abin nan gulbi. Ai zulumati layalihima duhuwan layalihima darransu dare na tudu abin barruwar baharu ko wato tudu da abin nan da baharu gulbi, in kun ka shiga cikin abin nan nasu duhuwansu, wane na ka shirye sheku. Aw mushtabihati duriki koko mushtabiha auna ko aw mushtabihati koko duruku mushtabihati duriki ko duriki aw mushtabihati koko masu rikitarsuwa a duriki hanyoyi, ana nuna hanyoyin da sun ka rikita. To yuqalu ana cewa dariqatun zalma'u la manara laha, ko hanya ta zalma'u mai duhu, la manara laha wato wadda ta rikita, babu la manara babu alama laha gare ta. To fi zulmatil barri wal bahri, hanyar da babu wata alama wadda za a ganewa. To Allah shi ke shiryar da ku ga hanyar nan. Ko masu ɗaukan mutane haka sun san suna iya ganewa ga harkar tamrari, ga inda aka bi, ga inda aka bi. Duk Allah ya alama nan don a gane. Wa man yursilir riyaha, shin wane na wai ka sako iskoki iska nushiran shi na wasu mai warwatsuwa Iska hito shi watsu bayna yaday rahmati, gabanin ruwansa, kahin ayi ruwa kuna ganin iska ya watsu. Shin wai wane naka wannan aiki? Quddamal madari, gaba ga ruwa, shi a rahmatihi nan. A ilahun, shin wai akwai ubangiji abin bauta? Akwai abin bauta ma Allah, tare da Allah? Duk dai sallallahu alaihi wasallam an ji san mai waɗannan ayoyi lokacin da yana Makka ana ƙoƙarin bauta ma wani Allah. To duk waɗanga abubuwan da aka bauta ma ba su da wani aiki cikin wanga abubuwa da anka ambata. Duk aikin Allah na. Shi yayi kowa da kowa, kuma shi yayi abubuwan da aka ambata. To don mi da za a bauta ma wani? Illa dai shi bautar mutum shi ta ga abin da ya iske ana yi wuya gare shi. Komi hankali ne, ka iske abin da ka iske ana yi ka ce ka bar shi, wuya gare. Amma duk da haka Qur'ani na shiryar da mutane dai a faɗaka, a komo. Duk wanda ka bauta ma wani Allah ya dawo. Ba mai yi ma waɗanga abubuwa in ba Allah ba, ba wanda ya talita ka in ba Allah ba. Wa man yursilu riyaha nushran bayna yaday rahmatihi. A ilahun, shin akwai wani abin bauta ma Allah ta'ala, tare da Allah madaukakin sarki? Ma Allah ko ta'ala Allah kai. Ta'ala Allahul qadirul khaliq. Allah ya ɗaukaka, Allah ya tsarkaka ga abin da suka abin bauta ma, ga abin da suka sifanta Allah da shi, ce Allah na da shariki, yana abokin tarayya. Alqadiru mai iko, shi adda ikon komi da komi, kowa ƙasashe na. Alkhaliqu mai talitta, shi ya talitta komi da komi. To don me za a bauta ma wani Allah? Don me za a dogara ga wani Allah ba Allah ba? Amma yushrikuna, Allah ya ɗaukaka. Amma yushrikuna bihi, ga abin da suka tara Allah da shi. Minal makhluqi, na abin halitta, ko shi abin nan halitta shi an kai, kuma al'ajiz gajiyayye na, ƙasashe na. Duk abin da an ka talitta ai gajiyayye na. To Allah ya ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka ga abin da aka shirkantar da Allah da shi, aka tara Allah da wani. Amman yabda'ul khalqa thumma yu'idu.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Amman, shin wane na, yabda'ul khalqa, wane na ka ƙaga talitta, babu ta shi ta, thumma yu'iduhu, sa'an nan ya mai da talitta bayan ta mutu? Wane na ka yin haka, ba'dal mauti, bayan mutuwa? Wa man yarzuqukum, wane na ka arzita ku, minas sama'i, daga sama, wal ardi, da ƙasa, bi asbabin samawiyatin, da wasu sabubba, samawiyatin, na jihar sama. Wane na ka arzita ku da wasu sabubba na arziki na jihar sama, wa ardiyatin, da kuma sabubba na jihar ƙasa. Ijmalun, wannan ijmalun gamewa na. Man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, ijmali na an kai dot. Kaga abubuwan da aka arzita mutum sama da ƙasa ai yawa gare su. Ijmalun. Wa fazlakatun, kuma ana ce mai fazlaka. Bayan an faɗi abu sai a to a dunkule shi wuri guda. To duka dai bayan an faɗe shi a ce fazlaka na. A tattara abu, tara abu. Ce abin nan, an aiko ni kaza, an aiko ni kaza, an aiko ni kaza. Na'am, bai.
Zage shi dai. Zage.
Ni za a ba? Eh? To, malam. Fazlaka. Abin da suka ce fazlaka, ce an aiko ni kaza, in faɗa muku kaza, in faɗa muku kaza, in faɗa muku kaza, in faɗa muku kaza.
Da an sa yana.
Tattara magana duk wuri cin dunkule bayan ya kawo ta tafsilan. Tattara magana. To ijmalun, wato game magana na yayi, wa fazlakatun, kuma fazlaka na aka ce mai. Yace wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard.
To lima taqaddama yayi game yayi fazlaka ga abin da ya gabata, isharatan don nunawa ila itmamil hujjaji, zuwa ga cikan hujjoji. Shin ai lahun, shin akwai wani abin bauta mu kenan ma Allah tare da Allah ya balu shay'an? Shin akwai wani wanda ka aikata wani abu mai ma zikira daga abin ga da an ka ambata? Akwai shi? Babu shi. Qul hatu burhanakum, ka ce ku kawo hujjarku, ala ma yukhalifu ma zakarna, bisa ga abin da ya saban mu abin da muka ambata, ku kawo hujja, babu shi. A dalilin masu malaman suna waɗanda adda ka kawo ilimi na abin nan, ilmin mina suka ce mai ilmul kalami, ilmul kalami, masu dai tauhidi nan da ya zurhi, wanda ya zurhi shi a dalilin su qul hatu burhanakum. Sun ka ce a to su sun ka kaka kawo dalili, amma dai Allah ya ce qul hatu burhanakum. Ashe kenan kawo dalili ba sabuna ba, a kawo dalili na hankali wanda mutane ka gane Allah, don an bata usulul dini. Alama yau khalifu ma zakarna, bisa ga abin da ka sa'an ma abin da muka ambata, in kuntum saliqina, kai ku kawo dalilin ku, ku kawo ta hujja in kun zama masu gaskiya, fi ishrakikum, ga tarawanku ga Allah. Fa inna kamalar qudrati, cikan iko, zan kana da cikakken iko, min lawazimi ilahiyya, yana cikin abin da ka lazimta ilahiyya. Ilahiyya ya ko wato cancanta bauta, sai wanda ada iko, kammala iko, to shi ko ya cancanci bauta. Tasjilun alaihim, tasjili na ya gare shi, tabbatar da wannan magana kenan. Bil kazbi, an tabbatar da ƙaryar su kenan. Duk wanda bai da ikon yi ma komi, shi kashe ka, shi raya ka, shi tashe ka, shi arzita ka, waɗannan abubuwa, to bai da lazimta, bai da abin nan na abota mishi. Wala ma bayyana ihtisasahu, lokacin da ya bayyana keɓanta Allah bil qudrati, cewa shi ɗaya da iko a ta mata cikakka, iko cikakke Allah ɗaya da shi. Atba'ahu, sai Allah ya bishe shi bi tafarrudihi, da kaɗaita Allah da yanta sabi ilmil gaibi, kuma cewa shi ɗaya san gaibi. In dai an ce gaibi wanda ya zan ya nuce komi da komi, komi bai hita ba, to Allah ɗaya san gaibi. Bi kauli, da zancen Allah da yake kul.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Qul ce la ya'lamu man fis samawati wal ardil gaiba, duk waɗanda a cikin sammai da ƙasai, Allah ya ce la ya'lamul gaiba, ba san gaibi ba. Minal mala'ikati, na mala'iku ba san gaibi ba. Wan nasi, da mutane, ba wanda ya san gaibi. Ma gaba anhum, abin da ya huku gare su, amma walan yudlihum Allah, alhali Allah bai cinkashe su abin nan ba. Amma akwai waɗanda ya zan daga cikin wani abu na gaibi na Allah, Allah na leƙayan tashi su gane awa annabawa. Shi ma'anar nabiyu, Allah na faɗan mu annabi wani abu na gaibi cikin abin da abin nan, a ɗan ɗebo wani abu a bashi, shi san wani abu wanda mutane ba sani ba. Haka nan ko waliyai ana yi musu haka nan. Wato walan yudihumullahu, alhali in Allah bai cinkashe su ba alaihi, in dai Allah bai leƙashe ka wani abu na gaibi ba, to ba wanda ya san dukkan gaibi. Al inna istigraqi na duk gaibi aka ni ka alimul gaibi qadim ko wanda ya zan algaibu, duk gaibi duk gaba ɗai kwata kwata Allah ɗaya san shi. Illa Allah, sai dai Allah, lakin Allah ya alamu, sai dai shi kan Allah ya san gaibi. Wa ma yash'uruna, ba su sani, yash'uruna, ba su sani, ayyana, yoshi na yau asuna za a tashe su. Matawin sharuna, ba san lokacin da za a tashe su ba. Allazi, wannan da yake ahammul umuri, shine muhimmancin al'amura, sanda za a tadda mutane. To mutum bai san sanda za a tasai ba. Matawin sharuna allazi huwa ahammul umuri, wanda yake shine muhimmanci ga al'amura inda hungunsu. Takidun, takidi na linafi ilmil gaibi kenan. Wannan awa an ce ba wanda ya san gaibi, kai kuma ba wanda ya san sanda za a tashe su in ba Allah ba. Awa an ƙara takidi ga kore sanin gaibi ga kowa in ba Allah ba.
Linafi ilmil gaibi, da kore ilmin gaibi anhum gare su. To wato ba a cewa mutum wani ai ya san abin da ɓoye, sai in Allah ya sanar sai wani abu, to shikenan a ce shikenan ya sani a bakin abin da ya sanar sai. Amma ba a tarewa ga Allah ga sanin dukkan gaibi, a ce Allah ya san dukkan gaibi ko wani ya san dukkan gaibi. To wannan kalma ta mai hidda mutum musulunci. Kullal gaibi abba a cewa. To balid daraka ilmuhum ko bal ba haka ba, shin iddaraka ilmuhum, shin sanin su ya bibiyi juna, ya riski juna, wato tataba'a wata lahaqa, sanin su ya bi juna, wata lahaqa ya riski juna, wato hatta istahkama fil akhirati, har ya kyautatu ga sanin lahira. Ai ko lahiran ma musunta suka yi. To yaushe na suka tambaya ayyana yub'asun? Suna cewa wai yo kai in ga haka nan ina na an kace ayyana yub'asuna ko mun yi shi ko shi a cikon aya ko ma shi'una ayyana. Dama ayyana ana tambaya ta ga mustaqbalil azmani. Mallan ya ce ayyana fi mustaqbalil azmani mustafhiman anil azimi sha'ani. Oh, ga babban al'amari aka tambaya ayyana, ayyama yawmuddin, ayyana mursaha, ayyana kaza kaza. Da kaji ayyana babban magana ta. Masu naho ga cewa dai ma'anan mata gare ta ismu istifhamin na, amma su waɗanda sun ka ɗan taka ga ilmin ma'ani sun ce a ai tana da ƙarin ma'ana ita ayyana. Ayyana fi mustaqbalil azmani, abin da aka gaba zamanin da attahi, sannan mustafhamun alal azimi sha'ani, ga babban al'amari aka tambaya ayyana, ayyana yawmuddin, ayyana mursaha, ayyana kaza kaza. To da kaji ayyana duk to babban magana ta. Ya mutu yub'asuna. To shi na. To wai sanin su ya rizki abin nan lahira, su da ba su ko suna kokonto ga lahira, kuma suna cewa ayyana yawmuddin. Wanda bai san lahira ba kuma shi na ganin a ba a koyi, kuma shi ka tambaya ayyana yawmuddin. Balid daraka ilmuhum, shin ilmin su ya rizki al'amarin lahira, lahira ai bai hada lahira, ai hal alimal kuffaru, don su kahiran da aka jayayya da su ana kiran su su koma ga bauta Allah kawai shi dai. Su suna ganin ba su koyar da ana kiyama ba. Hal ilmul kuffari, shin sanin kahirai, to alima gaskiya. Hal alimal kuffaru annaha waqi'atun, shin kahirai sun san cewa alƙiyama za ta auku? Hatta yas'aluka, balle su tambaye ka an waqati maji'iha, ga lokacin tahowarta. Sun ko san cewa za ta taho? Abinda ka ɗauki bai ko tahowa kuma kana tambaya yaushe zai taho. Laysa al'amru kazalika, al'amari ba haka shike ba. Su suna kwanto ma ga kiyama, suna bal hum fi shakkin minha, bal ba haka nan na ba, hum su fi shakkin, ba su ko rizki ilmin lahira ba, ba su ko abin nan kyautata cewa akwai lahira ba. Bal ba haka ba, Allah ya ce hum fi shakkin, suna cikin kokonto minha ga lahira. Suna cewa kowa mutu ya mutu ba a duk tashi, kalimar kahirci wanda ka kai mutum wuta hashi da wamashin. Bal hum minha amun, kai balbari wannan ma hum su amuna makahina minha ga kiyama. Sun makabce, sun ɗauki ba a kiyama. La yudrikuna shay'an, ba su riskuwa komai min dalaili hana dalilan kiyama. Saboda haka sun makace, babu wani dalili, ba su da wani dalili na cewa ana kiyama su gare su. Saboda haka mina na su tambayar su na cewa yoshi za a ci sashin kiyama. Wa qala allazina kafaru.
وقال الذين كفروا إذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Wa qala allazina kafaru, waɗanda sun haka haita sun ce, wada'ahu mawdi'a qalu, wurin lamiri na.
Don an san magana su ta gabata, kahirai aka magana. An ce kahirai sun ce can wani wuri. Saboda ƙa'ida ta tsaya cewa ƙalu a kawo lamiri. Amma sai an ka ambaci zahiri. Shine ya ce wada'ahu mawdi'a qalu, wurin qalu, wurin lamiri. Ya yi haka isharatan don nunawa ila anna mansha'a zalikal ama, mansha'a mafarar zalikal ama, wannan makafta, alkufru, kahirci. Don a nuna kenan wannan makafta na cewa ba a lahira, ba a duk tashi. To, abin nan, abin da an mansha'i ne, mafara te kafirci, shi mafara te. To shi yasa an ka ce wa qala allazina kafaru, ba a ce wa qalu ba. Don a bayyana kafirai na, duk wanda ya ce ba a tashin kiyama ya zan kafiri. Ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata Qur'ani, abin da Allah ya aiko. Saboda haka san zai dawwama wuta. La gairu, ba waninsu ba. Sun ce wai iza kunna turaban, in mun zan turɗa, wa aba'una, ubannanmu sun ka zan turɗa, ko inna lamuhrajuna, inna, akwai hamza biyu na ko? To, ayin na yi, to, ne min guda. Ayin na yalla mu ko lamuhrajuna, lalle ko za a tashe mu min al-quburi, ana tashe mu daga kaburbura. Laqad u'idna hadha al-ba's. Haƙiƙa an yi muna alƙawalin wannan tasowa ba yau ba. Nahnu mu wa aba'una, da mu da ubannanmu. Wu'idna haza. Ai muna wannan, ai muna alwashi, ai muna alƙawalin wannan tashin kiyama mu da ubannanmu. Min qablu, gabanin Muhammadu, ai tun kayan Muhammadu shi taho. Qabla Muhammadin, tun Muhammadu bai taho haka aka ce muna wai za a tashin kiyama. Yoshi za a yi, wazo ya dawo, wazo ya gani, na suna ƙaryatawa. Wu'idna haza, wani wuri kaza an ce wu'idna haza nahnu wa aba'una. To mutum. Wa taqdimu haza, gabata haza, wu'idna haza ala nahnu. Wata aya ko kaji ta ce wu'idna nahnu haza. Wata aya kaji ta ce wu'idna haza nahnu. Ko? To ahammu aka dibi ga ƙa'ida. Shi yasa aka gabata. Wu'idna haza nahnu wa aba'una. Ko wu'idna nahnu haza. Wace aya ta ce wu'idna nahnu haza? Shi ne ya ce wa taqdimu haza ala nahnu li'anna al-maqsud, don abin da abin nuhi nan bil zikri huwa al-ba's. To tashin kiyama shi ahammu, shi aka magana. Don haka shi ya kamata a gabata, shi ahammu. Wa haisu ukhira, lokacin da, wurin da anka jinkira shi, anka ce wu'idna nahnu haza. Wal maqsudu, abin da aka nuhi bihi da shi, al mab'usu ilaihim, wanda aka tasowa. To su ahammu can. Wasu balaga ce ana gabata wanda ahammu. Saboda haka in su aka magana, su waɗanda aka tashin kiyama za a tasowa, sai a gabatar da wu'idna nahnu haza. In ko tashin kiyama aka magana akai, sai a ce wu'idna haza. Ai muna alƙawalin wannan tashi. In haza, kai wannan abu bai zamo ba illa asatiru, sai ƙarairan al'awwalina. Ƙarya ɗaya ta, gata na ta, ƙaryar mutanen farko ta, akazibuhum, ƙarya, ƙarairan mutanen farko ta. Allati la haqiqata laha, wadda babu haƙiƙani gare ta. Qul siru fil ardi.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Ana nan unwani da, ana unwani.
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Ana unwani da ƙira'a nan. Qul siru fil ardi, ka ce ku yi tahiya cikin ƙasa. Fanzuru, ku yi dibi, kaifa, yadda aqibatu, ƙarkon almujrimina, masu tsaurin kai, masu laihi suna tsaurin kai, suna Allah na aiko musu ayoyi suna musunta. Kaifa kana, ya zai kasance, ai mun halaka wasu. Bi inkarihi, da musun abin da Allah ya aiko. Menene ƙarshen su, su waɗanda sun kai inkari? Wa hiya halakuhum, ku te ku gani ga alamomin halakar su nan. Shine halakar su bil azabi, da azaba. Tahdidun, ba da tsoro na lahum gare su. Ku tai cikin ƙasa ku gani. Tahiya cikin ƙasa wa'azi aka samu. Wala tahzan alaihim, Allah ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam kada kai baƙin ciki alaihim akan su, bisa ƙaryatawa ga da suka yi. Lalle zai yi baƙin ciki, Allah ya san zai yi baƙin ciki, akwai damuwa. Amma ana nufin kashi irin damuwan nan da ya zan ka kai shi ga hashi wani irin rashin lahiya ko shi wani ta kai shi awa mutu ya mutu.
Wala tahzan, kakkai bakin ciki, alaihim gare su, ala takzi alaihim ga ƙaryata su, ala takzibihim wa iradihim da kauda kansu da suka yi, ana aiko ayoyin Allah suna cewa ba su yadda ba. Kakkai irin bakin cikin nan da ka kai ka zuwa ga wato kai rashin lahiya wanda ka waharshe ka ƙwarai. Wala takun, kakka zan, fi daiqin cikin kumci, kumtata min ma yamkuruna daga makircin da suka yi, ma mazdariyata. Fa inna Allah ya'simuka, haƙiƙa Allah shi ke tsare ka, minan nasu daga mutane. Allah na sonce bakin ciki, shina lallasan manzo ne, shina lallashi ne. Tasliyatul lin nabi, lallashi na ga annabi sallallahu alaihi wasallam, shina sonce mai bakin ciki. Wa yaquluna mata hazal wa'd.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
Wa yaquluna, kahirai na cewa, mata hazal wa'd, shin wai wannan hazal wa'd, wannan alƙawali da aka yi muna, hazal wa'd, wannan kyacewa, al azabu azaba, al maw'udu wanda aka kyace muna, wai mata yoshi na, yoshi na za a yi muna wannan abin nan, yoshi na alƙawalin ga na kyacewan ga na azaba, in kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya fiye cikin sa. Allah ya ce, qul asa an yakuna radifa lakum ba'dul lazi tasta'jiluna. Qul, ka ce, asa da dan maha, ana dan maha da dan maha, allazi tasta'jiluna, abin nan da kuka bi gaugawan hululahu saukani, ana dan maha an yakuna zan radifa ya kusata, qaruba ya kusata lakum gare ku, wala hiqahum ya kusace ku, wala hiqahum shi riske ku. Ko alƙawalin ga hina kusa, shina yi wa hina kusa ai sashen abin da aka yi muku alƙawali, wato azabar can ta lahira suka nihi. To Allah ya ce sashen alƙawalin ga na azaba, don sai an fara musu azabar duniya tukun, sai sun ɗanɗane azabar duniya. To shina yi wa hina kusa, ce musu hina yi wa abin na kusa fa, sauka ta na kusa. Allazi tasta'jiluna hululahu fa hasala lahum, sai alqatlu kashi bi Badrin can Badar, hasala ya tabbata lahum gare su. An ka zo yaƙin Badar, an ka kakkashe su, an ka jejjewa cikin riyoji. Wa baqil azabi, sauran azaba shi hina ta sai an mutu. Yatihim zai zo musu ba'dal mauti, amma wagga azabar duniya shina kusa hitaho muku. Sauran azaba sai kun mutu a ci gaba da yi muku azaba, tunda kun karyata ayoyin Allah. Wa inna rabbaka, dahir Ubangijinka, lazu fadalin.
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Na'am. Wa inna rabbaka, dahir Ubangijinka, la ya'lamu, lalle Allah ya san ma takinnu suduruhum, abin da gabbunan su ka ɓoyewa, wai zukatansu. Duk abin da, na magana an kai, duk abin da zuciya ka ɓoyewa, la zu fadalin, to mun ƙetare ko? Oh? To na ƙetare. Wa inna rabbaka, dahir Ubangijinka, lazu fadlin, ma'abuci baiwa na, ma'abuci kenan alheri na, alal nasu ga mutane, bi ta'khiril azabi, da jinkirta azaba. Ga ana ta saban ma Allah, ana ta kafirci, ana ta sabon Allah, kuma tare da Allah shi ya talitta mu, muna ta saba mishi, amma duk da haka shi na jinkirta mun azaba. Ashe Allah zu fadlin na, Allah na da alkhairi, shi na da baiwa. In ba haka ba, nan take ko mala'ikun da muke tare da su, ka zo ka kai su wurin sabon Allah, su bi ka dole don umarnin Ubangiji. Ko nan inda sai dai su nan take su tolɗa wa mutum mari shi mutu, su gama da shi saboda jin takaicin abin da aka yi. Amma ba a ba su umarni ba, a kai su wurin miyagun ayyuka su tahi dole don su ta su rubuta.
Miyagun wurare. Walakin na aksarahum, sai dai mahi yawan mutane, alkuffara, don kahirai sun yi yawa ga duniya, shi yasa Allah ka ce musu akasar. La yashkuruna, ba su godiya ga tahira ko fi tahiri yayi ni tahira hu yayi, ba su godiya ga tahirahu, jinkirta azaba. Gashi ana ta laihi ga Allah, amma Allah na jinkirta muna. Ashe Allah zu fadlin na. Ba su godiya ga jinkirta azabar da Allah ka yi, li inkarihim, saboda suna ma musun azabar, suna ma musun, suna cewa ba a ko azabar, li inkarihim wuqu'ahu. Kaga mumini ɗaya wanda ya san ana azaba, shi ka cewa kai ai Allah mun gode Allah, Allah mun ga muna ta laihi, Allah na jinkirta muna. To a tuba dai in shi wajibi. A li inkarihim, don musun su, wuqu'ahu, abkuwa azaba, su suna ganin bai abkuwa, saboda haka ba su ko godiya. An jinkirta musu, suna kahirci, suna sabon Allah, amma Allah ya jinkirta musu azaba. Wa inna rabbaka, dahir ubangijinka, la ya'lamu, lalle Allah ya san ma tukinnu suduruhum. Allah ya san abin da zukatansu, gabbunansu, shi a zukatansu. Allah ya san abin da zukatansu ke ɓoyewa, tukhfihi. Allah ya san abin da zukata ka ɓoyewa. Wajibi na mu lalle Allah ya faɗi haka. Duk abin da zuciyarka wasu wasin da haka yi, duk ka yadda da Allah ya ce lallai duk ko baka huta magana ba, abin da a cikin zuciyarka yana sane shi a cikin imani. Tukhfihi, abin da suka ɓoyewa, ma yu'linuna, da abin da suka bayyana. Amma su ka saboda wasu Allah ba, su suna ganin in sun tema sun ka ɓoye, sun ka lulluɓe, sun kai wasu abubuwa, suna ganin Allah bai ganin su haka, don ba san shi ba. To har abin da a cikin zuciya Allah ya sani. Wa ma yu'linuna, da abin da suka bayyana, bi alsinatihim, da halussan su, min adawatika, na kiyayyar da suka yi da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya san wanda ka kiyayya da kai, kai annabi. Duk wanda ka kiyayya da kai, da Allah shi ka kiyayya. Wa anwa'il amin makari, da nau'o'in makircin da suka yi ma, mugun dabarar da suka yi ma, duk Allah fa shi na sani. To kuma fa jazihim alaihi, Allah zai saka musu, zai musu sakamako akan abin da sun ka ɓoye da abin da sun ka bayyana na ƙiyayya da kai. Wannan tasliyatul lirrasuli, son ce bakin ciki na shi Allah lashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa taqawiyatul lijashihi, kuma karfafawa na lijashihi ga zuciya annabi, an ƙarfafa zuciya ti shi ji ƙarhi. To mutai wa summa ata bi dalili ihadati ilmihi, sannan Allah ya kawo dalilin kewayewan ilimi ne, ya san abin da zukuta wato sun ka ɓoye, bi ma tukinnu suduruhum, da abin da gabbunansu, gabansu, zuciyarsu ka ɓoyewa, bi qaulihi wa ma min ga'ibatin fis sama'i. Allah ya ce babu wani abu da aka kakke cikin sama, fi gayati, wanda a cikin matuƙa alkhafa'i, ɓoyuwa. Duk abin da ya zan ya kai matuƙa ɓoyuwa, babu shi fis sama'i, shina cikin sama, wanda a cikin sama, wal ardi, da ƙasa, duk abin da ya kai matuƙa ɓoyuwa, illa fi kitabin mubin, ai shi na nan rubuci kayan ma a yi shi, kayan a yi shi ma shi nan cikin Lauhul Mahfuz. Duk abin da za a yi duniya har duniya ta ƙare, shi na nan rubuce. To ashe kenan kayan a yi abu Allah ya san shi, Allah ya sa an rubuta shi, ashe ya san komi kenan kayan shi faru. Fis sama'i wal ardi illa fi kitabin mubinin, wace yana nan cikin wani littafi mubinin mai bayyanawa, huwa Lauhul Mahfuz, shine Lauhul Mahfuz. Aw mubinin dinna, aw makanunun ilmuhu, ko aw makanunu ilmihi, ko boyayyen sanin Allah, kitabin mubin. Wa minhum ma tukinnu suduruhum, abin da zukatan su ka boyewa yana cikin abin da an nan rubuce cikin Lauhul Mahfuz, shina nan rubuce. Wa ma yu'linuna, da abin da suka bayyanawa yana nan rubuce. Wa ma min ga'ibatin, wa ta'u ta'i min ga'ibatin, wa ma min ga'ibatin fi ga'ibatin, da a cikin ga'ibatu ana lil mubalaga, ta'i mubalaga ta karrawiyati, awa in a ce rawiyati mai yawan ruwaya, ba wai tanisi na ba, ko namiji ana ce a ce allamatu, mai yawan sani, ko namiji kaga mubalaga ɗina, an ce allamu mubalaga, a ƙara ta'i kuma na mubalaga. Summa ashara ila mu'jizatul qur'ani bi qawli inna hadha qur'ana.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك
To. Inna hazal qur'ana, dahir wannan qur'ani, allazi yunkirul kuffaru, qur'anin ga da kahire ka musu, suna musun abin da a ciki. Yunkirul kuffaru ma fihi, qur'anin ga da kahire ka musun abin da a ciki ne. Wa yaquluna fihi, suna cewa a cikin wannan qur'ani, asatirul awwalin, duk ƙarya ta, ƙaryace ƙaryace mutanen farko ne, wai gatani gatani na. To wannan qur'ani Allah ya ce ya qussu, shina ba da labari, shina kissantawa ala bani Isra'ila, shina kissanta ma bani Isra'ila mimma jaa fil kutubi samawiyyati, daga abin da ya to cikin littafai na sama. Ai qur'ani abin da an saukar da wasu littafai kafin qur'ani, amma shina ba da labarin abin da a cikin littafan nan. Shina ba da labarin abin su ahlul kitabi sun sani. Duk abin qur'ani na tahowa shina ba da labarin abin da a cikin littafansu. Shina ba da labari ga bani Isra'ila akasarar lazi hum fihi yakhtalifun, mahi yawancin abin da suka yi saɓani fihi cikinsa. In sun komo sun musulunta su ahlul kitabi, saɓanin ga da suka yi cikin abin nan, abin da saɓanin da suka yi suna barin saɓanin nan. Misali, ka tashbihi, a kamanta Allah, ba a kamanta Allah da komi. To shi na cikin abin da suka saɓani. To da sun koma mu Qur'ani sun musulunta, to suna barin kamanta Allah da wani abu, ba a kamanta Allah da komi. Wa tanzihi, da tsalkake Allah ga abin da bai kamata ga Allah ba. Duk in sun musulunta sun komo, to suna barin wannan saɓani. Wa ahwalil jannati, da halolin aljanna, wan nari, da wuta, duk saɓanin da sun kai gare su, in sun koma Qur'ani suna barin saɓanin. Wa Uzairin, da Uzairu, halin Uzairu, Uzairu annabin Allah nan da wasu ka bauta masa suna cewa wai dan Allah na. Da sun komo mu Qur'ani sai su suka musulunta, sai su bar wannan saɓani. Wal Masihi, da Isa dan Maryam, in sun koma mu Qur'ani shikenan, sun yarda da Qur'ani shikenan. Bani Isra'ila sun abin. Yubayyinu zalika, Allah na shi wannan Qur'ani shina bayanin wannan alal wajhir rafi'i, bisa ga huska madaukakiya, shine ko lil ikhtilafi, arrafi'i lil ikhtilafi, wato shina bayyana zalika, wannan shina bayani bisa ga huska wa arrafi'il ikhtilafi, wanda ka doki saɓani. Duk mutum ya koma Qur'ani, duk saɓanin da suka yi su ahlul kitabi suna barin saɓanin nan. Arrafi'il ikhtilafi, mai doki saɓani, bainahum, saɓanin da a tsakanin su. Law ahazu bihi wa aslamu, da sun yi riko da Qur'ani sun musulunta, to duk saɓanin da suka yi suna bari ne. Wa innahu lahudan, haƙiƙa shi Qur'ani shiriya na, shiriya na min dalalati, daga bata. Wa rahmatul lil mu'minina, kuma rahama na ga mu'minnai, li'annahum muntafi'una bihi, mu'minnai ya zan rahama gare su. Li'annahum, don su mu'minnai, almuntafi'una bihi, su kadai ka unhwani da Qur'ani, wanda suka yi imani da shi. Inna rabbaka, dahir ubangijinka, yaqdi bainahum, Allah zai yi hukunci tsakanin wanda ya imani da wanda ya kafirta in an tai lahira. Baina man amana wa man kafara, Allah zai yi hukunci tsakanin waɗanda suka yi imani da abin da an ka aiko da waɗanda sun kafirce ma abin da an ka aiko. Akwai hukunci na nan shi na jira, Allah zai yi. Bi hukumihi, zai yi hukunci da adalci ne, ai adalihi, adalci ne. Wa hikimatihi, zai yi hukunci da adalci da hikima. Wa huwal azizu, Allah shine marinjayi. Kuma in ya tasan mu abu yin hukunci, ba wanda ya isa shi raddin hukunci ne. Ko nan duniya ko lahira ko. Wa huwal azizu, Allah shine mabuwayi, algalibu shine marinjayi. Wa huwal azizu, Allah shine marinjayi, ya rinjayi kowa. Wala yuraddu qada'u, ba a mai da hukuncin Allah. Allah shi ne ya hukunta wani abu ga bayi ne, wani ya ce zai raddi. To bai isa ba, ba wanda ya isa. In dai Allah ya riga ya hukunta abu, to ba mai iya. Azizu na Allah, marinjayi na. Al'alimu shine masani bima yahkumu bihi, shi Allah shine masani da abin da zai hukunci da shi. Wal umuri kulliha, kuma shine masanin dukkan al'amurra. Al'alimu bima yuhkamu bihi wal umuri kulliha, haka shi ko? Shi Allah shine masani bima yahkumu bihi, da abin da zai hukunci bihi da shi, wal umuri. Wani kila yana cewa wa bil umuri ko? Wannan sa ba'in nan. Adafa na ga bihi, lamirin nan na bihi, wal umuri. Al'alimu shine Allah masani bima yahkumu bihi, da abin da shi ka hukunci da shi. Wal umuri kuma shine masani da al'amura kulliha dukkanta. Ba abin da zai hukunci da shi ba, duk al'amura Allah shine masanin su.
Kama hiya, shi an masanin su kamar yadda take. Fatawakkal ala Allah innaka alal haqqil mubin. An karanta ko? Fatawakkal, ka dogara, ala Allah, ga Allah. Allah nan da haka, thiq bihi, ka amince da Allah, ka dogara gare shi. Innaka dahir, kai manzon Allah, alal haqqi, kai a bisa gaskiya, almubini, mai bayyanawa. Bayyanan gaskiya kai a bisa gare ta. Wa sahibul haqqi, wato wanda an mai gaskiya, ma'abuci gaskiya, haqiqun, wanda ya cancanta na bil wusuqi shi aminci. In kana da gaskiya, kai kamata ka amince, ka samu aminci bi hifzillahi, da tsaron Allah. Allah zai tsare ka, wa nasrihi, da taimakon Allah. In dai kana da gaskiya, to kana da aminci da Allah zai tsare ka kuma zai taimake ka. Innaka dahir, kai, la tusmi'u summa wa tusmi'u mauta ko?
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Innaka dahir, kai, manzon Allah, la tusmi'u summa, baka ji da almauta ko? La tusmi'u mauta, baka ji da matattu. Ai kahirai a matattu suke. Alkuffara, kahirai, almahtuma ala qulubihim, wa'anda an ka yumke, an ka ruhe zukuttansu, an ruhe zukuttansu, a matattu suke. Fahum kal mauta, saboda haka su kahirai a matattu suke, fi adamin intifa'ihim, ga rashin unwanin su, bima yutla, ga rashin unwanin su ga abin da aka karantawa alaihim gare su, kamar matattu suke. Kama shubbihu bisummi, kamar yadda aka kamanta su da kurame, fi qaulihi, cikin zance, kuma a kurame suke. Kuma wala tusmi'u summa, baka ji da kurame addu'a a kira, iza wallau, in sun ka juya, sun ka ba da baya, mudbirina, suna masu ba da baya. Kurma in ya ba da baya kana kira ne, ya za ka yi ka jishe shi? To bayan gashi kurma kuma ya ba da baya. Shine Allah ya ce wala tusmi'u summa du'a, baka ji da kurame addu'a iza wallau, in sun ka juya, sun ka ba da baya, mudbirina, suna masu ba da baya. Fa inna istima'ahum, haqiqa jishe su, fi hazihi halati, ga halin sun juya kuma suna kurame, ab'adu, yahi nisa ga jinsu. Wa ma anta bihadil umi, kuma kai sallallahu alaihi wasallam Muhammadu baka zam wato mai shiryar da makahi ba, baka iya shiryar da makahi an dalalatihim, ga batar su. In tusmi'u, baka ji da kowa, sama'a qabulin, ji na karɓa, illa man yu'minu bi ayatina, sai waɗanda sun ka gasganta ayoyin mu, su ɗaya zaka ji suwa. Fahum, alhalin su, muslimuna, suna masu farantawa ga tauhidin Allah, tsalkake tauhidin Allah, mukhlisuna bi tauhidillahi, suna masu tsalkake tauhidin Allah. Summa bi akum, summa kum. To, lokaci yayi ko? Ƙarhin. To, haka na, haka na. Lalle, ko da mun ka fara kuta, to yayi daidai. Saura minti 5. To, su an na addu'a ko? Na addu'a na. Wa iza waqa'al qawlu akhrajna lahum dabbatan. Nan za a tashi insha Allah. Lokacin ƙarshen duniya kenan. Akhrajna lahum dabbatan. اللهم صل على محمد وسلم. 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 اللهم صل على سيدنا محمد. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Allah, muna roƙonka da albarkacin Qur'aninka mai girma da wanda ya sauka da Qur'ani Jibril alaihi salatu wassalam, da albarkacin wanda ka sauka mu Qur'ani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, gafarta mana zunuban mu ya da ya Allah, gafarta mana ka tubashe mu. Ya Allah, gafarta mana ka tubashe mu, ka sanya mu cikin masu tuba gare ka. Allah, gafarta mu iyayen mu da ubannan mu da wanda sun haka bace mu da imani. Mai buƙata duka Allah ya biya mishi bukatarsa. Allah ka sanya mu cikin masu biya abin da Allah da manzo suka hora masu hannu. Allah ya sa Qur'ani ya zan hujja gare mu ba hujja akan mu. Allah ya sa Qur'ani ya zan hujja gare mu ba hujja. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya.
Allah ya kiyaye mu imanin mu da addinin mu, gyara halayen mu. Ya Allah, muna roƙon ka kyautata. Ya Allah, muna roƙon ka gyara halayen mu, gyara halayen mu. Ka tuba shi mu, ya Allah. Allah ka ba mu ikon tuba, ka tuba shi mu, ya Allah. Ka yaye mu na damuwan mu, ka yaye mu damuwan mu, ba ko tutun mu. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu lahiya, ka ba mu zama lahiya. Ya Allah, ka gafarta mana, ka gafarta ma uwayenmu da kakanninmu da malamanmu. Sarkin malamai, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe. Allah ka sauƙaƙa mana biyan bukatocinmu bi fadlika wa rahmatika ya arhamar rahimina. Hitunan da a cikin ƙasa ga na faɗace-faɗace, Allah ka sauƙaƙa mana su, ka ɗauke su. Allah ka sa su sauƙaƙa bi fadlika wa rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bisirri ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Ya Allah, ka taimaki Sarkin Gwandu, ka ƙara mai lahiya, ka sauƙaƙa mana biyan bukatocinmu. Ya Allah, ka taimaki gwamnatin jihar Kebbi, Nasiru Ƙauran Gwandu, Allah ka kama mai, Allah ka kama mai, Allah ka ƙarfafa shi. Bisirri ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا الله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا يا رب العالمين. Allah ka ashe bai naka roƙa. Amma ka duniya da kalma asiri. Wala zama daga mutuka imani, Allah ka taimake mu, taimake mu Allah. Gyara mu zukatan mu, Allah. Allah mu roƙonka Allah ka sa wa amani azumin gari ko ka fara. Ka gare mu Allah, ka sa mace masu san baya ka gare mu Allah. Kai ma shebul imani Allah. Allah wanda asan Qur'an tafsir Allah ka sa shi alheri, ka sa mashi alheri Allah. Ka raya bayan mai albarka Allah. Ka ma isa Allah ka maka himma da rayuwa mai albarka Allah. Allah samu aiki da biyan ka karanta mana. Allah ka gaba su Allah ka duniya da ya ka ba mu lahira. Allah baka wannan halin matsala ya shi Allah ka sauka shi. Allah ba Allah ka taimako mu ka taimake mu wasu ka saka mana alheri. Mutum da aka biya musu kafin musulmi abin duka zama ahli kama fit makare ba Allah. Allah mun ka taimake shi gaba da jagoranci Allah. Da masa saboda Allah ƙara masa lafiya. Da mu jagoranci mun saka sai da shi iko gare shi Allah. Da mai sarki uwayen ƙasa hakiman bari su fara mu Allah ka asibita daidai Allah. Allah kuma Allah ka biya ta suna ba ta kai sai ya Allah mun ka hada kan mu baki da musulmi kare kuma kare sai kai Allah. Allah mun ka wannan Nasir Idris Allah ka tafi da mai kwana kware mutane kware Allah. Allah ka azurta da daidai Allah ka bar kansu. Allah mun ka Allah ka baki da ake biya ki Allah ka kata Allah Najeriya baki Allah. Allah mun ka wakilan mu sai su. Majalisun tarayya da jiha, da baki na tarayya da jiha baki Allah, musamman jihar mu na arewa Allah, mutacin mu na arewa. Allah ka ba su kan kai, ka ba su kai da aka aza musu Allah, ka ba su taimakawa, ikon taimakawa jama'a su mai addinin su ƙasa baki Allah. Allah wanda a tsakanin mu da mutanen ga Allah ka magance Allah, ka magance da shirin su Allah. Allah ka magance su Allah, da shirin su, ma shirin ka, ma shirin ka, ka mu su Allah. Allah da ka ba su ka ce karɓe ta kada su kun su mataimakan su Allah. Allah mu shugaban Amerika da azuma musulmi da musulunci hanci. Allah kada shi mataimaka ne Allah. Duk wani kashi kan musu Allah kada shi Allah. Allah kada su kai Allah kada su kai shirin su Allah. Wani kada ka Allah kada gafarta mana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
صل على محمد يا رب.